أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين، إلا على الظالمين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci wanda wani abu ne na gani yanzu yanzu ya gifta, an turo min shi. To na ce wajibi ne a yi magana, kuma domin duk kullum Allah ya gani waɗannan mutane duk lokacin da suka buɗe baki, duk lokacin da al'auransu yake ƙara bayyana, duniya take gane baƙin hassada da gaba da suke da shi ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka ɗauki malamansu a mazaunin ma'asumai da ba sa laifi, sababbin annabawa. Sannan duk rashin mutuncin duniya da ka sani za su iya jingina wa Annabi Muhammadu, ba don komai ba, don su kare malamansu, don su tsara mutuncin malamansu. Sun yadda kimar Annabi ta faɗi na malamansu, gumakan malamansu ya tashi sama. Waɗannan mutane wahabiya, ‘yan uwa, ku yi hankali da aƙidan nan. Na rantsi da Allah, wannan aƙidar za ta kai mutum zuwa ga jahannama. Babu aƙida ce wacce da sisa aka yi aka shigo wa musulmai da shi. Aƙidar wahabiyanci za ta kai mutum zuwa ga jahannama direct direct. Kuma wallahi su sani, ba ta'assubanci ba ne ya sa muke gaya musu sun fi ganin girman malamansu akan Annabi. Da gaske ne, waɗannan bayin Allah sun fi ganin girman malamansu da mutuncin malamansu sama da Annabi. In ban da haka kuma, yanda Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, mutanen nan sufaha'ul ahlami ne, masu riɓaɓɓen ƙwaƙwalwa ne, wauta a tunani. Duk lokacin da suka buɗe baki za su yi magana, za ka ga wauta ta fito ƙarara. To abin da yake faruwa kwanan nan, wani yaro daga cikin yaransu da ya fito ya yi magana, ya buɗi baki ya ce suna da wawaye da zai iya turawa in an taɓa malamansu, ko rai aka ce su je su ɗauko, za su ɗauko wannan abin. Haka ya faɗa, kowa ya sani, an watsa wa duniya ta gani, haka ya furta daga bakinsa. Kuma ba mu gushe ba muna gaya wa gwamnati, waɗannan wawaye, mu ba mu ce a yi mai komai ba, ba mu ce a taɓa shi ba, ba mu da wani buri don cikin wani amma mutum wani abu ko ya faɗi, ba mu da wani buri. Amma haƙƙin gwamnati ne, muna daɗa maimaita wannan abin. Wawayen nan da ya ce yana da su, to fa kuma har za su iya ɗaukar rai. To haƙƙin gwamnati ne ta jawo su, ta ce ta kamo shi, ta ce nuna mana wawayen. In ka nuna mana, mu kama su mu ajiye su a gefe. Ran da muka tarbiyyantar da su, muka tabbatar sun samu daidaituwan zuciya da nutsuwan da ba za su iya fita su yi kisa ba, sai a sake su. Wannan haƙƙin gwamnati ne, wajibi ne gwamnati ta yi wannan. Kar a kama shi, kar a yi komai, amma ya nuna waɗannan wawayen. Kuma wawayen nan da ya fito ya faɗa, wai suna cewa ya ce suɓutar baki, suɓutar baki, amma har da rantsuwa, sai da ya rantse, ya rantse akan suna da shi. Ina wani suɓutar baki, ina ganganci a cikin nan? To wai akan wannan abu da aka yi mai, ana nuna mai ga gyara, ana nuna mai Annabi yana rintsa ido, sai ya je ya ɗauko maganar Profesa Ibrahim Makari, wanda zan danna muku da maganar da ya sa ɗin da maganar Profesa Ibrahim Makari, yanzu za ku ji. Profesa Ibrahim Makari, an ce an samu wasu wanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kun samu wanda ya zagi Annabi ku kashe shi, sai in an zo tukunna ma an je can a warware, amma ku kashe shi. To kawai buɗan bakinsa sai ya fito, ni an zagi malami na wani, na fito na ce a yi kisa, kun mun ca. To ai kuma ga malamin ku kun zagi an ya ce in an zagi Annabi a yi kisa. Ma'ana kun ga me yake so ya fitar? Da malaminsa da Annabi Muhammadu ɗaya ne. Idan Profesa Ibrahim Makari ya ce a kashe dan an zagi Annabi, to shi ma yanzu in an zagi malaminsa wani, ba fa manzo Allah ba, a kashe. Ma'ana da malaminsa da Annabi Muhammadu ɗaya suke, da malaminsa da manzo Allah ɗaya suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi fa ake magana, yan uwa, Annabi Muhammadu fa. Annabi Muhammadu ya fito ya ce to gashi Mu alhamdulillah ba ma kwanmu sai da zakara. Abinda muka sani a addinin musulunci shine duk wanda ya taba Annabi Muhammadu wajibi ne a kashe shi. Gashi kuma za mu fito mu za mu karanta, sukan ce wanda ya fito yana maganin cewa sai dai ku kama shi ku kai gwamnati ta kashe shi, sai dai ku kama shi ku kai gwamnati ta kashe shi. To bari mu ga sahabban Annabi su a lokacin su akwai gwamnatin musulunci tana nan, Annabi Muhammadu yana nan. Idan sun kama wanda ya taba Annabi Muhammadu, kama shi suke yi su kai shi gurin gwamnati ko kuma aiwatar mai da hukuncin Allah da manzan Allah suke? Ana maganan Annabi Muhammadu, kana kawo wani banzan malaminka. Ana maganan Annabi, kana kawo wani dabban malaminka. Annabi, Annabi fa. To yan uwa, yayi wannan magana gashi kamar yadda kuke gani. Dala yan uwa, ayi min afuwa sakan ɗaya, na joni yana buga ƙofa. Assalamu alaikum, afuwa yan uwa, da Allah wani bako ne ya zo jena. So wanda yan uwa, daɗin abinmu shi kenan. Yanzu da mu da shi za mu karanta a hadisi. Musulunci bai bar komai ba akan Annabi. Ka rasa da me da wa za ka yi muƙaranan malamin ka sai da Annabi. Ma'ana hukuncin da aka yi akan Annabi shi za yi akan malamin ka, ma'ana malamin ka ya zama Annabi Muhammadu. So kamar yadda kuka gani, ga waya mun sa za a kira daidai gwargwado, wanda kuma kafin nan muna son mu fara bin magana ku ji me ya faɗa. Idan kun ji me ya faɗa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma mu abin nan mu bari kowa ya ji. Gashi a saurare shi.
Kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ya kwana lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya.
Kun ji, duk wanda ya taɓa janabin Annabi ku kai shi lahira, daga baya a shirya. Kun ga magana ce ta mutane su ɗauki doka a hannunsu, shi ma yake yi. A kai shi lahira, daga baya a shirya. Amma mutanen nan da yake sun rasa yadda za su yi da ni ta fuskar dalili, maimakon su zo su kare aƙidar su da ba za su iya ba, sai suka tafi suka ɗauko wancan maganar, sai suka riƙe ta a matsayin dalili. So inda wannan suka yi hukunci, na ga wani miskini yana cewa ai janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To janibin Annabi babu kuta a ƙasa ne?
To To janibin
Babu gwamnati ne? Da shi zai zo ya doka ya ce duk wanda ya yi a kai shi lahira, daga baya a zo a yi abin da za a yi. Ya faɗa haka. Su za ka ga su in su ne suka faɗa abu ya yi, amma in ba su suka faɗa abu ba to bai yi ba. So da haka ina so mutane su gane cewa wancan abin da suka ga sun yi, ɗaukar hankalin mutane suke so su yi, ba za su iya kare aƙidar su ba ne ta fuskar dalili. Amma idan wannan shine hujjar ku na hukunta ni cewa ta'addanci ake yi, to wannan shi kuma muna so su faɗi me za su ci akan wannan magana ce ta doka ake magana. Ai ya san akwai gwamnati, ya ce kuma duk wanda ya kaza a kashe, daga baya a yi abin da za a
Wannan shi ne babu wani mataki.
Bari mu sake.
Gama da mutum. Kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ya kwana lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya.
Kun ji, duk wanda ya taɓa janibin Annabi ku kai shi lahira, daga baya a shirya. So amma su a gurinsu faɗar hakan wannan su ba iskali ba ne. Ƙasar da yake akwai gwamnati, ka ce mutane su ɗauki doka a hannunsu ba buɗe ƙofar fitina ba ne. Saboda haka wannan shine abin da zan faɗa musu. A wannan shine na san duk ƙasar nan suna ji kuma suna gani.
To Yan uwa, ina fatan kun ji abinda aka turo min kenan. Iya abinda aka turo min gashi nasa, kun ji ya faɗa. Da ma wani ya ce masa ana magana akan annabi ne, buɗan bakinsa ya ce to janabin annabi, wato ma'ana to janabin annabi ba doka ne, ma'ana janabin annabi ba komai ba ne. Eh, an taɓa malaminka, an taɓa malaminka, ka ce a fito a je za ku yi kisa akan malamanku. Wannan shi kuma yana magana akan Annabi Muhammadu. To babu komai, bambancinmu da su kun ga a nan ne za ku gane su waye ahalus sunna na gaskiya. Ga ayoyi, ga hadisai, ga maganganun malamai, za mu ji. Shi yanzu ya rage masa ya kawo ayoyi da hadisai da suke goyon bayan in an taɓa malaminsa, malamin da aka taɓa nashi ya je ya yi kisa. Mu yanzu maganan mu wanda profesa ya sa za mu tokare ta da aya Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai. Kai kuma yanzu ya rage maka, sai mu ga kai kuma ƴan uwa sai ku ji nashi. In an ji nashi ya rage, sai su fito su kawo mana ayoyi da hadisai. Gashi, a saurari nashi ƴan uwa. Eh, a saurari nashi, ga nashi.
Yana kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko, sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ce wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar muna.
To yan uwa, ina kun ji jawabinsa. Na rantse da Allah, muna da yara masu zafin kai da taurin kai wanda ko rai muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. Wai wannan ruɓaɓɓiyar magana ita yake haɗawa da an taɓa annabi, wato malaminsa annabi ne, ya daidaita malaminsa da annabi. Ana magana lalatattun bayi waɗanda ba ku san me kuke ba, ku dinga cewa ku ne ahlus sunna. To alhamdulillah yan uwa, bari mu ji. A zamanin manzon Allah an taɓa annabi. Da aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin sahabbai sun kai gurin gwamnati ko mataki suka ɗauka? Ya rage, ya rage. Kuma aka gaya wa annabi, shine gwamnati gaba ɗaya. Da aka gaya wa annabi, annabi shin ya ce me yasa baka kawo ta waje na ba? Me yasa baka kawo ta guri na ba? Maganar manzon Allah yake yi. Annabi ya fi ƙarfin gwamnati. Gwamnati ne za ta hukunta annabi a wajenka? Ana maganan annabi alaihi salatu wassalamu. To bari ku ji, gashi. Amma kai akan malamin ka ku fito ku ce a yi kisa, to ya rage maka ka je ka nemo dalili, ya rage maka ka je ka nemo dalili. Kun dai ji abin da ya faɗa, gashi. To abu na farko, kadiyar yan uwa, yanda ma za ku gane asasin abin, yanda abin yake tafiya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko asasi, taba annabi kawai kai izgili, ka saki baki ga annabi, mutum ya zama arni. Shi kuma wannan malamin naka wannan, a ina aka ce in an taɓa mutuncinsa tukunna ma an fita daga musulunci, ballantana har ya kai ga cewa za ka yi kisa, kisan da kake cewa za ka yi? Abu na ɗaya kenan. Domin Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambaye su za su gaya maka, za su ce maka lalle muna wasa ne, muna kutsa, muna yin wasanni ne a tsakaninmu. Ƙul, ka ce, abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da annabin Allah, kuntum tastahzi'una, kuka zamanto kuna yin istihza'i, kuna yin izgili. La ta'taziru, to ba wani hanzari, an yanke muku hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum, kun zama kafirai bayan da ku mumine ne. Taba annabi kafirci ne mutlaƙan, kake hada annabi da malaminka. Gashi Allah yana gaya maka. To kun ga wannan asasi na farko, taba manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Shi kuma malamin ka ina in aka taba shi ma aka ce ana da zunubi ma, ballantana mutum ya zama kafiri? Na ɗaya kenan. Abu na biyu yan uwa, mu tafi cikin sunnar annabi a gurguje. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duba sunan na Abi Dawud, wanda Abu Dawud ya rawaito hadisi mai namba 4362, hadisi daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, anna yahudiyatan, wata bayahudiya, kanat, ta kasance, tashtumun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tana zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taqa'u fihi, tana fadawa cikin mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa khanaqaha rajulun, aka samu wani mutum ya shaƙe ta, hatta matat, har sai da ta mutu.
Fa abdala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam damaha, manzo Allah ya ce jininta ya tafi a banza. Fa khanaqaha rajulun, wani mutum ya shaƙe ta. Ba a ce gwamnati ta kama ta ta shaƙe ta ba, wani mutum, annaba ake magana. Fa khanaqaha rajulun, wani mutum ya shaƙe ta, hatta mata, har sai da ta mutu. Manzo Allah kuma fa abdala damaha, ya ce ba abin da za a yi tun da ni ta zaga, in ji annabi. Yanzu kai ma malamin ka haka yake? Ana maganan an taba annabi, kana maganan an taba malamin ka. Ka daidaita malamin ka da manzon Allah. Har ana maka cewa annabi ne ake magana, kana cewa to janabin annabin, wato ma'ana meye annabin an taba shi? Haka ya faɗa, kun ji na danna muku. Sannan abin da zai baku mamaki, wannan hadisin da aka rawaito, bari ku ji mai Ibnu Taymiyya ya ce a cikin Asarimul Masulul, juz'i na 2, shafi na 126. Ibnu Taymiyya ya ce wa hadhal hadisu, wannan hadisin jayyid, hadisi ne mai kyau. Walahu shahidun min hadisi Ibn Abbas, yana da shahidi daga hadisin Ibnu Abbas, inji Ibnu Taymiyya. Inji Ibnu Taymiyya. Dama hukuncin taba annabi, me hukuncin taba annabi? Ba kisa ba? Ba kisa ba, ƴan uwa? Ina ma laifinka ce, ina ma laifinka ce in an taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kar abu ya zama fauda, a kama a je a tura mutum wajen hukuma, a kuma tsaya sai hukuma ta yi mai hukuncin kisa, saboda kar abu ya zama to hayaniya. Amma mutum ya taba annabin, sai ya taba annabi, wani ya hau kansa ya kashe shi in ya taba annabi. Ana da abin da za a yi in dai ya inganta ya taba annabin, kana ganin za a kama wanda ya kashe din? A musulunce za a kama shi? Ba za a kama shi ba da nassin hadisin annabi. Amma kai rasa me za ka yi wa annabi saboda an taba malaminka, ka kuma tabbatar kana da 'yan ta'addan da za ka tura su yi kisan, sai ka ce a'a, gwanda malamin kan shi ma ya daidaita da annabi saboda ka ba kanka kariya. Ku duba wannan lamari fa, yan uwa. To bayan wannan ga hadisin Ibnu Abbasin wanda shi ma Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi mai namba 4361. Ai sun ce su Ahlus sunna ne. To gashi, an Ibn Abbasin, daga sayyidina Ibn Abbasin, anna rajulan a'ama, wani mutum makahu, kanat lahu ummu walad, yana da ummu walad, tashtumun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan matan nashi ummu walad din tana zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taqa'u fihi, tana fadawa cikin mutuncin annabi. Wannan mutumin za mu ji hukuma ne ko kuma gari gama gari ne? Ba hukuma ba ne, ba hukuma ba ne, gama gari. Gashi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fayanhaha, wannan bawan Allah yana hana ta, falatan tahi, amma ba ta hannuwa. Wa yasjuruha, yana tsawatar da ita akan taba annabi, falatan zajiru, amma ba ta tsawatuwa. Falamma kanat zata lailatin, wata rana, ja'alat taqawfin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kama zagin annabi, tana aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tashtumuhu, tana zagin annabi. Fa akhadha al-mighwala, wannan mutumin ya ɗauki wata ƴar ƙaramar wuka haka wacce bata kai takobi ba, ita ce al-mighwal. Fa wada'ahu fi badniha, ya soke wannan matan, wattaka alaiha, ya kwanta akan ta, faqatalaha, ya kashe ta. Falamma asbaha, bayan gari ya waye, zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka ambaci abin da ya faru wa manzon Allah. Fa jama'an nasa, manzon Allah ya ce a taro mutane. Fa qala, manzon Allah sai ya ce, anshudullaha rajulan fa'ala ma fa'ala li alayhi haqqun illa qama. Ina hada ku da Allah, duk mutumin da ya aikata wannan abin ya yadda da ni annabi ne, to ya tashi, ya tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qama al'ama, sai wannan makawan ya tashi. Fa qala, sai ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ana sahibuha, ni ne mai wannan matan, kanat tashtumuka, annabi, ta kasance tana zaginka, wata ƙa'ufika, tana fadawa cikin mutuncinka. Fa'anhaha, ina hana ta, falatan tahi, ba ta hannuwa. Wa azjuruha, ina tsawatar mata, falatan zajiru, ba ta tsawatuwa. Wali min ha ibnani mislul lu'lu'ataini, annabi, muna da 'ya'ya biyu da su, da ni da wannan matan, kai ka ce gwalagwalai ne. Wa kanat bi rafiqatan, ta kasance ita abokiyar rakiya, abokiyar tafiya ta ce a rayuwa. Falamma kana albari hata, washe gari, ja'alat tashtumuka, kawai matan nan ta kama zagin ka, wata qaufika, tana fada cikin mutuncinka. Fa akaztul migwala, na ɗauki wannan yar wuka, fa wada'atu hafi batniha, na soka mata, wata ka'atu alaiha, na kwanta akan ruwan cikin ta, ta qataltuwa, na kashe ta. Fa qala annabiyyu, manzo Allah zai hukunci. Za mu ji shin annabi ya yadda cewan in an zage shi, me yasa baka ɗauko ta ka kawo ta gurin hukuma ba? Annabi ake magana. Fa qala, manzo Allah sai ya ce, ala, ku saurara, alashhadu, kowa ya shaida, anna damaha hadarun, jininta ya tafi a banza. Albani ya inganta wannan hadisin.
Albani daga cikin malamanku. To dan Allah 'yan uwa, ku kwatanta mutumin da ana maganan annabi, annabi profesa ya fito masu taba mutuncin annabi da zagin annabi, kuma duk wanda zai tsaya a gabanka a zagi annabi kana kallo da idanka ka ce wallahi ni kan ba ruwana, hukuma zo su kama shi, ina imaninka? Annabi fa ake magana. Kuma a ƙasan nan karisan nan so nawa ta faru, kowa ya sani a 90s abin da ya faru na Godwin, wanda ya share kashi da Alkur'ani ya zagi annabi. Da aka ga hukuma ba za ta yi mai abu ba a lokacin, duk wanda suke yara wancan 90s din an sani me aka je aka yi mai. Kuma hukuncin taɓa annabi dama ijma'in musulmai a kashe mutum. Kai kuma malamin ka ba wanda ya ce ko zagi san an yi mutum na da zunubi inda ya zage shi akan daidai. Ko zunubi ba lallai baka da yaƙinin yana da zunubi inda akan daidai ya zage shi. A zagi wani farko, wanda ya zagi annabi ya zama kafiri. Na biyu, hukuncinsa kisa, ijma'i. Malamin ka Ibnu Taymiyya ya rubuta littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, littafin yana nan. Ka take saboda ka kare malaminka, yanzu ka jawo ka ce da malaminka da annabi duk ɗaya suke. Aka maka magana ka ce to annabin, wato annabin ka gaya wa haka, ka gaya wa manzo Allah haka. To magana ce takaitacciya yan uwa, ba wani dogon jawabi. Abin da yake akwai, annabi ne kawai in an taɓa shi, hatta sahabbai ba a kisa in an taɓa su. Domin me? Akwai Al'imamun Nasa'i ya rawaito hadisi mai namba 471 daga hadisin Abu Barzatal Aslami. Abu Barzatal Aslami ƙala ya ce, aghlaza rajulun li Abi Bakar Siddiq fa qultu aqtuluhu. Wani mutum ya zazzagi Sayyidina Abubakar, sai ya ce Sayyidina Abubakar, in kashe wannan mutumin? Fanta harani, Sayyidina Abubakar ya ce sai yi min tsawa, wa ƙala sai ya ce, laisa hadha li ahadin ba'da rasulillah. Ba a isa a kashe kowa ba dan an taɓa wani, annabi ne kawai in an taɓa shi ake kisa. Ya ce amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba isa a kashe kowa ba, in ji Sayyidina Abubakar. To kai a ina ka samo dan an taɓa malamin ka kawai? Kuma yarinyar nan da ta fito ta yi magana, ko kiran sunan malamin ka ba ta yi ba, ka fito ka ce kuna da wawayen da za ku iya turawa su ɗauko ranta. A maka magana ka dawo ka nuna da malaminka da annabi ɗaya ne. An yi magana ka ce to annabin ma, wato ma'ana to annabi, haka fa ka faɗa. Kuma an yi magana mutanen ku su yadda ku ne Ahlus sunna. Yanzu wannan shine sunnar ku, wannan shine sunnar ku, daidaita malaman ku da annabi da kisa ba tare da haƙƙi ba. Kawai ba hali mutum ya yi magana akan malaman ku, ku ce za ku kashe shi. Shekara 40 da wani abu tun da ƙungiyar Izala ta fito take dira akan mutuncin malamai, duk wanda baya cikinsu sun kafurta shi, sun mushirkantar da su, sun kashe wasu. An san wannan, ba wanda ya ce muku komai, amma saboda ta'addanci aƙidar ku ce, addinin ku ne, kaga ba abin da za ka yi banda a ce ka zo ka faɗawa, ka daidaita malaminka da annabi. In an taɓa malaminku kawai, daga an taɓa malaminku sai kisa. To ga hadisi, Sayyidina Abubakar ya faɗa an taɓa Sayyidina Abubakar, gashi hadisi ne ingantacce, an taɓa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Amma da aka taɓa shi, sahabi gashi nan wanda yake Abu Barzata ya ce, Al-Aslami ya ce, in kashe wanda ya taɓa Sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar ya mai tsawa ya ce, laisa hadha li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan an taɓa wani ba a kashe wani, annabi ne kawai ake taɓawa a yi kisa. Wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man sabba nabiyyan faqtuluhu, wanda ya zagi annabi ku kashe shi. Amma a taɓa malaminka, ka fito ka daidaita malaminka da annabi, kuma sunanka wai kai mai sunna. Yanzu jama'a, dan girman Allah wannan abin. To dama mun sha gaya muku, ta bakin su za ku dinga ganewa. Kuma an taɓa su, mu ne masu bin annabi. Bin annabinka kenan, bin annabinka kenan. Ka daidaita malaminka da annabi, ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da malaminka. A maka magana ka ce a to annabin fa haka ya faɗa, to annabin ma haka ya faɗa. Kun ji na danna muku. To abin da yake akwai yan uwa, gashi wannan abu kowa ya ji, mun danna, mun karanta, mun biya. Sannan don ku sani cewan itikadin su dama sun saba, ko jihadi da suke kira a zo a yi jihadi, a zo a yi jihadi, a zo a yi jihadi. Me yasa suke kiran a zo a yi jihadi?
Jihadi haka ake yin sa, ba sai da gwamnatin musulunci ba, da shugaba da kaza da kaza. Amma ga malamansu da yake sun sunnanta musu su yi kisa ba sharaɗi. Za ku ji maganar wani malamin su Albani yanzu da za mu danna, cewa yake za su tsokano jihadi, ko kai baka so sai an yi, kuma in mun tsokano kana sallah muna sallah. Haka ake yin jihadi. To kun ga yadda suka sunnanta musu sunnan kisa. Bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji. Gashi.
Da azzalumai suke jama'a. Ya ku talakawan Najeriya, mafita gare ku game da zaluncin waɗannan 'yan boko da 'yan siyasa, Allah shine jihadi. Walaula daf'un nasa Allahi annasa ba'dahum bi ba'd. Allah yana tunkuɗe wasu mutane zaluncin wasu ta hanyar mai ta hanyar wasu mutanen. Ba wasu mutane ba ne, su ne masu jihadi. Allah yana amfani da su yana tunkuɗa zaluncin da azzalumai suke yi. Duk ƙasar da zalunci ya yawa jama'a, mafita zuwa ga wannan ƙasar kawai shine a tsaida jihadi. Da zara an tsaida jihadi, kuma ba jihadin nafsi ba, ka je ka kulla kanka a gaban gado wai kai ta zikiri har sai ka ga Allah, ba wannan ake nufi ba. Jihadin takobi da takobi. Ina fatar mun gane. Saboda haka Allah yake cewa ba dan tunkuɗewar da Allah yake wa wasu mutane ta hanyar wasu mutane ba, la huddimat sawami.
Yan wa ina kun ji yanda ya faɗa, ya ku talakawan Najeriya, amfanin jihadi a gurin amfanin kaza a ƙasar nan shine mu yi jihadi. To bari ku ji ɗayan bidiyon, a saurara da Allah ku ji ga ɗayan bidiyon gashi.
Maguzanci. Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi jama'a. Don haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da zamu a wannan wuri wata rana komai daren daɗewa ba wata lacca ba ce, sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, shine taken lacca da zamu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gatanan gatanan ku ba ce, sai ya faru a ƙasar nan. Kana zaune in ka ki ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo, in an zo ba za a bambance ba. Kana sallah muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Tabbas Allah.
To yan uwa kun ji? In ce kun ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Kana zaune za mu je mu tsogalo, kuma in an zo a kasa bambancewa, kana sallah muna sallah, kana zaune za mu je mu tsogalo. Gashi. Ma'ana kun ga su in za su ɗauki doka, ba doka suke kawai in ransu ya raya musu su zubar da jinin mutane, kawai za su zubar da jinin mutanensu da sunan jihadi. Dan shi wannan mai maganan dai mun san ba ɗan sanda ba ne, ba soja ba ne, ba ciyaman ɗin, ba kansila ba ne, ballantana ciyaman ɗin local government ko governor ko wani a reps ko wani abu. Kawai yana nan ne, kawai ƙaton gari ne, kawai ƙato ne a cikin gari yana zaune yake wannan magana. Don haka ta raya musu, wani ma ɗaya daga cikin yan uwansu ya ce idan sun zo ga gwamnatin suna nan, sun rantse da Allah za su iya zuwa a kan wannan abin da suke kai, za su iya kashe mutum ko yana la ilaha illallah, ko yana la ilaha illallah. Gashi haka suka faɗa. Gashi.
Kun ji wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta mulku so kowane tsari a ban kasa.
To kun ji? To bari ku ji ɗayan, bari ku ji ɗayan gashi. Ai gashi ba su ƙare ba, ga wani.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutunci. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya Allah. Wallahi shine ragowar wancan tsammanin ka soja zai gyara, ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara, ba za ta gyara ba.
Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu ko ina sun zama mutane a duniya banda mu.
To, ɗan uwa, wannan magana abin da ya sa na daddanna su musamman biyun nan na ƙarshe. Shi wancan malaminsa na farko, kun ji me ya faɗa? Za mu je mu tsogalo, ko ka ƙi ka je, za mu tsogalo, za a zo a yi yaƙi. Kai da kake cewa abu doka, abu doka, to gashi kun ji daga yadda suka koyo. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokradiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Mun san ko su waye masu riƙe da doka a ƙasar nan. Ka ce mun demokradiyya ƙarƙashin ta akwai sojoji da sauransu. Sannan bayan wannan, akaram kalla ina karatu. Bayan soja da demokradiyya, ku ce mun 'yan sanda. Ya ce kaga demokradiyya ba ta gyara ba, soja ba zai gyara ba, ma'ana su za su gyara. To mutumin da baka yadda da doka ba, yaushe kake cewa wanda ya zagi annabin ma a ɗauke shi a kai shi doka? Yau da fitowa bawan Allah nan yayi wata magana guda ɗaya, ya nuna cewa in an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wanda ya taɓa annabi ga hukuncinsa, kuma wanda ya yi ko bai ɗauki doka ko bai je ya kai wa hukuma ba, in dai ya tabbata an taɓa annabi ya ɗauki mataki, matakin ya yi, amma kuma da bisa shawara a kama shi a kai wa hukuma, to da wannan ba laifi. Amma nunawa ma yake da ma wani ya tambaye shi sai ya ce to janabin annabi, haka fa ya faɗa, to janabin annabi ya gaya wa annabi. To ya zai da wannan hadisan yanzu? Kuma duk wanda suka taɓa wannan hadisan da muka karanto din da malamansa suka inganta, karankaf ɗinsu dukkansu mutane ne a cikin gari, ba mutane ne da suke da doka a hannunsu ba. Ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? To ya kamata a ji tsoron Allah. Waɗannan mutane tatattun 'yan ta'adda ne, kuma ba wani abu ba ne ya jawo wannan maganan. Bari mu danna muku, mu danna muku. Kuma kun san barazanar da suke faɗa ɗin, sai da abin ya nemi auku. Dan gashi, bari ku ji, bari ku ji.
Ina kira zuwa ga yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ta yi wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu sako. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganin aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta. Wannan rashin tarbiyya ne da rashin mutunci da ita wannan yarinyar ta ainihin wato. To abin da zai biyo baya.
Ban sani ba, a'a, haƙurin da nake bayarwa bai gamsar da mutane ba har ake nema a yi min barazana da rayuwa ta, Allah masani. So jiya ina kwance a gida aka zo aka yi ta bubbugawa ana cewa na buɗe na isa kaza kaza kaza. So Allah dai ya sa ban yi magana ba, ban nuna da mutane a ciki ba, na shiru. So suka gaji da buge-bugen su cikin dare suka tafi. So Allah ya gani, ni dai na san na ba da haƙuri. Na ba da haƙuri kashi na farko, na ƙara bayarwa kashi na biyu. To ban sani ba ko waccan maganan da ake cewa za a turo min wawaye daga cikinsu, wanda in ma menene suka ce su yi za su yi. Na san kowa ya fuskanci wa'azin da aka yi, kuma kowa ya ji maganan da wannan bawan Allah ya yi. Wa'azi ne ko magana ce zan ce ne ya fuskanci maganan da yi. So ni dai ina ƙara gaya wa al'ummar musulmi, duk abin da ya same ni ga sakamako can, domin dama an faɗa. Sun ce suna da wawaye, suna da wanda za su iya ɗaukan mataki akan duk wanda ya magana. So ban sani ba wawa.
To yan uwa, an ji zancensa, wawayensa da yake da su. To mu muna daɗa maimaitawa, abu ɗaya ne. Wannan wawaye da ake da su abu guda ɗaya ne. Nuna wa gwamnati waɗannan wawayen kawai. Nuna wa gwamnati waɗannan wawayen da kace za ka tura su kashe wanda ya taɓa malaminka, tura. Amma mu mun san waɗanda suka in an taɓa annabi aka kashe wanda ya taɓa annabi, to wanda ya kashe wanda ya taɓa annabi sunansa ba wawa ba, sunansa mumini. Saboda hadisai gashi yanzu mun karanta, manzo Allah kuma haka ya shar'anta alayhi salatu wassalam, haka annabi ya shar'anta. Kaga in wa zagi ne ma wa ya zaga? Manzo Allah ka zaga.
In zagi ne wa ka zaga? Kun ga ta kai wa abin da aka dora, hukuncin da aka dora akan annabi. Kuma gashi mun karanta, sayyidina Abubakar ya ce duk wanda aka taba, duk wanda aka taba in ba manzo Allah ba ne ba a kashe mutum. Saboda ga sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar mun san gaba yake fintin kau da malaminka. Aka taba sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, an taba shi, sayyidina Abubakar ya abin nan ya ce ba komai. Akram kallah, ya haƙuri, ba mu fara kira ba tukunna. Alisala a kira nan da yan mintuna tukunna. Don haka kun ga sayyidina Abubakar ga abin da ya faɗa. Sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai annabi ne yake da wannan lasisin. Amma duk girman shehinka, duk girman malamin kan an taba shi ba a kisa. Kai kuma ka fito ka ce za ku tura a je a ɗauko ran mutum. Mun danna. Sannan kuma ka zo ka ɗauko abin da musulmai suka yi ijima'i gaba ɗaya kaf, in an taɓa annabi ga hukuncin. Sai ka ce wai to wancan malamin da ya ce kaza, to dan ni na ce kaza, in ana tsoron Allah me yasa kaza? Ma'ana da malamin ka da annabi ɗaya ne. To magana ta ƙarshe da zan rufe da shi, wanda suna ta ƙoƙari su ga cewan wai suna abin nan, wai ga aƙidunku da ake fitowa da shi, kun fito kun kasa kara. Kai ɗin banza, yaro wawa, shirme irinka a garin kalla duniya ta gane wawa ne kai. Mai fitowa batun aƙidar da gata a cikin gidanka ɓaro ɓaro ta fi rana bayyana, abinda malamai sun yi ittifaki a kansa, ka tsaya kana hauka. An ba wa makamin Shehu kumfa ya kunu, ya ga Ibnu Taymiyya yana kawowa shi ma makamin kumfa ya kunu akwai. To irin wannan shirman naka ne zaka ce a zuwa kare kai da tukunna ana mu ƙoƙarin ka tabbatar da musuluncin Ibnu Taymiyya, ka tabbatar ma da musuluncinsa. Kai da aqidarka mai yi wa Allah dole malamin ka ya kalli Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala dole sai ka min yanda nake so, ya rantse so 70 a ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce ba. Me wannan aqidan? Me aqidan Allah yana tashi daga nan ya koma nan? Mai aqidan Allah yana da mala'iku guda huɗu da suka ɗauko shi, ɗaya mai kan angulu, ɗaya mai kan mutane, ɗaya mai kan gaggafa, a bayansa ga wata koriyar lambu. Haka fa Allah ka yake. Wannan shine itikadin ka. Mai aqidar Allah yana zama akan kujeransa, kujeran yana kikiu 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 kamar ya zauna akan sabon siddi. Duka a littattafan Ibn Taymiyya da itirafin bakinsa. Mai aqidar Allah yana da kwanji, Allah yana da kuiɓi, Allah yana dariya. Mai aƙidar Allah yana jajjogin, Allah yana gudu, Allah yana gudu, jajjogin, kana jogin. Duka a cikin littattafanka. Ka fara tabbatar da musuluncin malamin ka ma tukunna. Dan dai wannan abin da Ibn Taymiyyah faɗa arnanci ta madara, arnanci ne zalla, da shi da mai bautar Lata da Uzza ɗaya suke. To ka tabbatar ma tukunna da musuluncin malamin ka, kai da ake son malamin ka ma ya musulunta tukunna kake wannan magana. Wai kana da wani ta faɗa aƙida ƙwaya ɗayan dai ba na dabbanci irin naka ba, wani abin ɗariƙa ƙwaya ɗaya da ka faɗa ka kasa kariya. Amma ka fito an gyara maka, an nuna maka baƙin ma baka iya ja ba. Mutumin da baka iya jan baƙi daidai ba, na ɗaya baka iya karantawa ba, baka iya fassarawa ba, ba abin da ka iya, kawai ka fito da zubin dolaye ana maka magana ka haɗa malaminka da annabi, ƙarya kake yi. Wannan ta yi wa kowane ba wahabiye zafi, annabi ya fi malamanku kaf. Ba wani Ibn Taimiyya a gaban annabi, ba wani Albani, ba wani Bin Bazu, ba wani Usaiminu, ba wani dan Abdul Wahabi, ba wani, ba wani, ba wani, ba wani, dukkan su tarukuce ne, ba su kai dugun ƙwayan zarra a gaban annabi ba. Annabi gaba yake da malamanku. Sayyidina Abubakar yana cewa in an zage ni ba a kai ban kai a kashe wanda ya zage ni ba, kai kuma akan malamin ka ka zo ka ce a za a taba malamin ka ka ce a kashe, kana da wawaye zaka tura su je su yi abu. Daga mu kiran da muke wa gwamnati magana ce guda ɗaya, wawayen nan da ya ce yana da su dan girman Allah gwamnati ta sa sai ya fito da su, sai ya fito da waɗannan wawaye. Kuma alhamdulillah garin gashi wai na Balarabi ja a yi tsibbu zukaman zukaman fa'aurasa juzama, ya zo zai yi wa kansa maganin mura ya sa wa kansa kuturta. Garin kai wa kanka maganin garin neman gira an rasa ido, ka zo kana ɗauko maganin profesa, gashi ka je ka kwaɓa, ka je ka nuna da annabi da malamin ka duk ɗaya suke. Da haka abin da ya faru akan annabi shi zai faru akan malamin ka. Uzu billahi, tur da wahabiyanci, tur da wahabiyanci, tur wallahi kan wasu malaman ku shekara 40 kuna ɗana malaman mutane, kuna zagin su, kuna kafirta su, kuna cin mutuncin su. Tun kafin a haife ka Izala take kafirta malaman mutane. Yanzu kuma kawai ka zo kawai ka ci tuwo ka ƙoshi, ka hau kan kujera kawai ka naɗe, Ka ce to ko to annabin, to janabin annabin, to janabin annabi. Kuma abin da zai baku mamaki, duk mutanen nan su tsaya san akwai wani bidiyo ma magana ta'addanci da ake barin sa muku kuji. Shi malamin da ya fito yake karewa din fa, shi malamin da ake karewa din, bari ku ji wata maganarsa da za ta baku mamaki. Ga ta nan ta fito tana ta yawo, barin sa muku kuji, ga ta.
11 ga watan Septemba, ranar da ba za a taɓa mantawa da ita ba, 2001, an kai wa ƙasar Amurka harin da ba taɓa kai wata ƙasa irinsa ba a tarihi. Wanda 'yan ƙunar baƙin wake, to zan yi bayani a nan, don na ji wani munafiki yana cewa baya halatta ka ɗora bam ka tunkari arna a bindiga gaba ɗaya. Bari mu baka hadisai, har Allah ma yana haka. Ka ji.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To yan uwa kun ji malamin da yake ƙoƙarin karewa din, gashi waƙiyar 11 September, wanda 'yan uwansu suka je suka su Usama bin Laden suka je suka dasa bom suka kashe mutum sama da 3,000 a lokaci guda ɗaya. Wani ya fito ya ce bai halatta ka sa bom kawai ka ɗana ka shiga cikin mutane ka tayar da su ba. Ya ce a'a, wani munafiki malamin fa da ake karewa ne ya ce bari ku ji, har Allah ma yana sawa, ma'ana Allah ma yana sawa ya ɗana bom a tashi mutane, ma'ana ka ɗana bom yanda ake yi ɗin nan a shiga cikin masallaci, ka ɗana bom ka zauna, bum, bindiga ya tashi. Gashi haka ya faɗa, gashi kun ji muryansa. To kwa fito magana ta gaskiya kai, in za ka bar ta'addanci ka bar ta'addanci, ka ji ko? Wahabiyanci aqida yar ta'adda ne kawai, ka bar ta'addanci wallahi, ku bar ta'addanci kawai in za ku bar ta'addanci. Kuma dama manzo Allah in aka taba annabi ba amma fito an yi faɗa ba, to me abin nan din? Annabi fa, annabi fa, annabi alayhi salatu wassalamu. Ai sai dai in wanda ya taba annabin bai san ya taba annabi ba, wannan sai a kira shi, shi ma kai malamai sun ce kawai a zartar mai da hukunci, a kashe shi in ya taba annabi. In ya je lahira Allah ko ya tuba, Allah ya karɓi tubansa a can, amma hukuncinsa a kashe shi bittifaki. Kuma in banda munafurci irin na bawahabi, ba da mu da ku muka yi ittifaki Abdul Jabbar da aka kama shi, aka ce an kama Abdul Jabbar, muka yi ittifaki cewa a gurin aka karanta, Sha Bakar Maɗatai ya tashi ya karanto daga cikin Ashifa, wanda ya zagi annabi ga hukuncinsa. A lokacin me sa wahabiyawan ba su yi musu ba? In sun yadda ba a kashe annabi, me sa ba su yi musu ba? Sai yanzu dan ka ba wa malamin ka kariya, a zo ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce wai to annabin. Malam, in ta'adda ne ku, in za ku bar ta'addanci ku bar ta'addanci, wannan shine zance na gaskiya. Yawa, in za ku bar ta'addanci ku bar ta'addanci. Yanzu za mu iya ɗaukan waya insha Allah, ko ɗaya ko biyu shikenan mu bar shaka. Amma in za ku bar batun ta'addanci ku bar batun ta'addanci. Yawa, ba wani wanda zai zo kawai dan an taɓa malamin sa ka ce wai a kashe mutum haka kawai saboda son zuciya. Allah ya mana magani, albarkan annabi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dawa muke tare?
Wallahi ka yi haƙuri, kana cikin aiki na kira ka kawai don Allah ya mana irin sama da mutum 1000 a duniya.
Ba komai, bismillah, wane ne? Amin, amin. Amin, amin, mun gode.
Wallahi inda irin ku matasan mu za su dawo hanya, kuma ba za su taɓa shiga hallaka ba. Za su dawo hanya su tafi daidai akan addini.
Mun gode aka kalla, in ba tambaya shikenan, mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode.
Ɗayan wannan shine dai magana, nan shine magana. Ni dai kan ni ina faɗa, mutum ya taɓa annabi a gabana, wallahi tallahi sai yanda ƙarfi na ya ƙare, wallahi annabi. Na'am, Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa, dawa muke tare? Na'am, sai ka ɗan ɗaga murya, ba ma jinka. In wayar tana hands free ka cire ka kara a kunnen ka, zai fi fita.
Allah sarki, kana waya da Mustapha Usman Adamu Gashuwa.
To Malam Mustapha Usman Adamu Gashuwa, akwai tambaya? Ka ji kadiyar da ake tattaunawa?
Maganar nan naka na ƙarshe, na ji kayi maganar kun haɗu da 'yan izala akan Malam Abdul kaza da kaza.
Yanzu kana da tambaya, ba magana Abdul Jabbar muke ba, kana tambaya akan wannan kadiyar?
A ni yanzu maganar da zan yi ne.
A'a, ba maganan ba, ya haƙuri, kana da tambaya akan kadiyar da muke?
Malam Abdul ya taɓa.
Kana da tambaya?
Ma ka shigar da ita aka rama kallah.
Yanzu kai kana ba magana Abdul Jabbar muke ba, muna maganan annabi ne malam. Kana da magana akan annabi?
A to wannan na'am, game da nisa.
Game da ƙadiyyar da aka kawo, wannan mutumin da ya fito ya ce yana maganan an ce hukuncin wanda ya taɓa annabi a kashe shi. Ya kawo ya ce ai shi ma shi kuma ga malaminsa da ake cewa ya ce a yi kisa saboda malaminsa. To ai mu ma mun ce in an taɓa annabi a kashe mutum. Ma'ana kaga da malaminsa da annabi ɗaya ne. Amin, mun gode, mun gode, mun gode. Amin ya rabbi, insha Allah. To wannan shine maganan da muke yi, wanda duk zai bugo ya san abin da zai yi insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum akramukallah.
Almajiri, almajiri.
A wannan lafiya lafiya, alhamdulillah. Sannu da ƙoƙari ba muna ganin abubuwa.
Madalla. Alhamdulillah, barka dai. Akwai tambaya?
Eh, tambaya shine malam, wannan mutumin fa kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za ka ga mutum mai katon ciki mai mummunan hali, da za ka roƙi Allah ce a dan wuta ne ba za ka yi kafara ba.
Eh to aya
Haka kuma shi ma
gaskiya ne, gaskiya.
haka shi ma dan aljanna. To wannan mutumin mu fa tuntun mun riga mun mai hukunci.
A ce mala ana maganan annabi, wai kana maganan malaminka, kana haɗa annabi da malaminka.
Gaskiya ne, gaskiya wannan bai dace ba.
Hai, abiya malam wahabiya ba ta yi ba.
Ka Ahmadu lam yansha wala huwa yansha. Kai ma
A ka amada lam yunsha wala huwa yunsha, ƙwarai kuwa.
ديوار
Amin, amin, saboda annabi mun gode sai mun gode, mun gode.
Allah ya ƙara yau.
Aga wannan abin idalan za ku gyara, ku gyara wannan ta'addancin, ai ƙoƙari a fitar da shi daga cikin al'umma. Wannan ta'addancin ku yi ƙoƙari ku fitar da shi, amma ta'addanci sana'an ku ne wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yaushe.
Yawa, barka dai, da wa muke tare?
Kana tare da Shamsu bin Abdullahi.
Na mayan Shamsuddin Abdullahi, daga ina?
Na'am, na'am, daga jihar Gombe.
To bismillah, akwai tambaya?
Na'am, Shehu tambaya ta nan shine. Shin ya halatta idan misali kamar yadda Profesa Makari ya faɗa, idan ya an zagi annabi ya halatta irin ƙasa Najeriya a zo a kashe shi wanda akwai gwamnati, za a kai shi kotu ne ko kuma za a kashe shi ne kamar yadda Prof ya faɗa? In za a kashe shi ne sai ka faɗa mana, ka kawo dalilin da za a iya kashe mutumin in kashe shi za a yi.
Ka ji farkon karatu na?
Na bibiye duk abubuwan da ka faɗa na ji.
Ka Ka ji hadisan da na kawo?
Duk da hadisan da ka kawo na ji, amma so nake
A'a, to matsaya gaji, ka ji hadisan?
duk abin da ka kawo, amma yanzu so nake in
A'a, ya haƙuri mana, ai ba wai ba zan baka ansan ka ba, ka ji hadisan?
Tambayoyi na kaman guda uku ne, kuma dama ka'idar kuna barin mutum ya gama tambayar shi
Eh, kafin ka je na biyun, kafin ka je na biyun nace ka ji hadisan da na kawo, eh ko a'a?
Hadisan da ka kawo har wanda kace Albani ma ya inganta na ji, nake
To ishiru, kai, ishiru mana malam azagwaigwai, ishiru, ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka, zaka faɗi da abin da zaka faɗa. Ka ji hadisan, eh ko a'a?
Na ji har ma
To tsaya ka ji tunda ka ji, tsaya ka ji tunda ka ji, tsaya ka ji. Ka ji hadisin da wani mutum ya kashe matarsa, ya zo ya ce wa annabi, annabi ya ce waye ya kashe, aka ce shi ne. Ka yadda a zamanin manzo Allah akwai gwamnati ko ba gwamnati?
Na yadda akwai.
Akwai gwamnati. Wannan mutumin da ya kashe matansa, gwamnati ya kama ta ya kai kotu ne ko kuma yaya?
Akar makallawa, yanzu kai za ka mana bayani ne.
A'a, ni kan ai ga hadisai na kawo maka, kai ne ya rage maka ka san yadda aka yi da hadisan, ko ka karyata annabi ko ka gaskata annabi, ɗayan biyu ne.
Ni ba yanzu tambayar da na yi wa Shehu shi ne ka faɗa mana a Najeriya ne yanzu mutum ya zagi annabi.
A Najeriya ni yanzu ina maganan manzan Allah, muna maganan manzan Allah ne kuma ko muna kai annabi ne a gabanka ko constitution?
Ni ba hukunci kawai nake so ka
Ga hukunci annabi ya maka, kuma ga hukunci annabi ya maka, kana tambaya. Annabi ya hukunta, annabi ya hukunta.
In mutum ya zagi annabi kawai mu je mu kashe shi, ba da ba komai, ba matsalar komai, mu je mu kashe shi.
Ok, yanzu kai baka yadda a kashe mutum ba in ya zagi annabi?
A ni fa tambayar Shehu nake yi ina.
To na ji, zan ansa. Me tambayan ka na gaba? Na ji, zan ansa. Me tambayan ka na gaba?
To ina roƙon Shehu dan girman Allah ya amsa kara tsallake.
To me tambayan ka na gaba? Ci gaba.
Alhamdulillah. Tambaya na na biyu shine ka cewa babban malamin mu Malam Musa ya ce zai a kashe yarinya. Ana mata barazana. Ina so ka kawo mana inda yake zai kashe ta. Shin yanzu idan misali aka kai ka kotu kana da inda za ka kawo ya kira sunanta?
To ci gaba. Sai me?
Za ka iya kawo hujja a kotu? Wannan shine na biyu.
Sai me?
Da kana in ya kira ka faɗi inda ya kira.
Sai me? Muna jin ka. Kai, ba surutu zaka mun ba, ci gaba. Me tambayan ka na uku?
Tambaya ce nake a kan makallahu.
To, na uku fa?
Magana na uku kuma shine abubuwan da kake faɗa, na gaya maka cewa mu bamu da cikakken karatu da za mu iya kalubalantar ka kai tsaye, amma sai na ce maka ni yanzu na sa maka naira miliyan 2 ga al'ilmu zinatul fata ya wakilci ahli sunna ko yi mukabala.
Wane ne Al'ilmu Zinatul Fata? Shine Kabiru Gombe wanda na kira shi?
Wallahi matsoraci ne kai, wallahi ma.
To, alhamdulillah, yan uwa, ga wani an samu wani bawahabi ya kira. Tambayar da yake yi, ya ce shin ya yi tambaya, ya ce shin a Najeriya a gwamnatance mutum zai zo ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ku taru ku kashe shi, ku ce ba za ku kai shi kotu ba da sauransu da me, kamar yadda shi malamin sai to kun ga illar sharrin wahabiyanci. Yanzu su ba damuwansu annabi da aka taba ba. Shi yanzu wannan maganar da yake da shi, in kun lura da maganar da shi wancan yara yake yi, kamar ma suna inkarin kashe annabi. Wanda wannan shi bawan Allah kira maganar da yake yi kamar suna inkarin kisan idan an taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Sannan abu na biyu, ya kauce bai maganar muƙaranar malaminsa da annabi da shi wancan yayi ba. Ma'ana suna daidaita annabi da malaminsu. Kun ga ba su yi wannan muƙaranar ba, ba su yi wannan muƙaranar ba. To tambaya shine, tambaya muƙaddara mu je taslimi jadali, mutum sai ya zo ya zagi annabi, sai jama'a suka haɗu sai suka kashe shi. Daidai yake da mutumin da ya je ya zagi malaminka kuma kuka je kuka kashe shi? Daidai ne? A kaddara ko ina ba je kotu ba, daidai ne? In an je kotu, shi wanda ya ce ya yi dan annabi yana da mafita ko bai da mafita? Yana da mafita bisa ga hadisai, yana da mafita. Ku kuma malamin ku fa a addinance da a Najeriyance bai da mafita. To yau da wannan bawan Allah fitowa yanda muka faɗa, ya ce da bai kamata a ce kaza ba, ya kamata a ce a je kotu, amma ba tare da ya ayyara wanda suka yi abin ba, to da sauƙi. Amma ka ayyara, gashi yanzu wanda duk zai yi wani magana ɗayan biyu ne, ko ka ta annabi ne, ko ka zaɓi malaminka, ko ka zaɓi annabi. Tun daga annabi ya faɗa, a zamanin annabi an yi ba kadiya ɗaya ba, ba kadiya biyu ba. Ga hadisin Sayyidina Ali na Bayahudiya da aka kawo, wani rajulun mutum, wani mutum ba doka ba, ba komai ba, khanaqa ya shaƙe ta saboda ta taɓa annabi. Fito ka karyata hadisi na ɗaya kenan. Na biyu, ga hadisin Ibnu Abbasin na wannan mutumin ar-rajulul a'ma, mutumin nan makahu da ya kashe matarsa saboda ta annabi, shi ma doka ya kai. Annabi ba a kadiyarsa ba. Ku daina haɗa annabi da malaman ku. Annabi ba sa'an malaman ku ba ne, annabi gaba yake da malaman ku. Ko kun ki ko kun so, annabi ya fi malaman ku. Wannan ko ku yadda ko kar ku yadda, wallahi annabi ya fi malaman ku. Wannan annabi ya fi malaman ku. Don haka fito ka karyata. Sannan yayi magana wai akwai wani wai ya sa naira miliyan kaza, miliyan kaza ne, wanda daga jinsa ka san wannan mayunwaci ne kawai, bai da abin da zai ci, yana cewa ya sa miliyan kaza, wai ga wani mu zo mu zauna da shi. Na faɗa me ne a ciki? Cire miliyoyin ka su huta. Jawo min wanda na ayyana a fejin Sarki Zaki yana nan. Jawo min wanda na ayyana a fejin Sarki Zaki, na ce ya zo mu zauna. Kabiru Gombe yana nan, ku jawo shi. Shi kan wannan ba laifi, zama da shi firi, kuɗin ka ya huta, su zo mu zauna. Ya zaɓi kadiyar da ya ga dama akan ɗariƙa, in zaɓi kadiyar da na ga dama akan izala. Wannan kalla ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Suna na Rabi'u Umar, ina kiran ku daga jihar Lagos, cikin garin Kontagora.
Na Malam Rabi'u Umar, ahlan.
Aran Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Magana ta gaskiya, ni gaskiya ba ma batun zauna saurare saurare irin wanda aka ne, amma shi wanda mutum da suke magana kansa, wallahi da ina kallo duk da tun da na fara gani ya ɗauko wannan magana, prof yana so ya buga misali da ita, wallahi gaba ɗaya sai na rena wayansa, na rena iliminsa.
A to.
Ya za a sa ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Wanda ittifaqan manzo Allah musulma malamai sun yi ijma'i kashe wanda ya zagi annabi, ka ɗauko malaminka da ko tsinke ko layin kaman tsinke babu a kansa, ka kana muƙaranan malaminka da annabi, saboda Allah fa.
Da kuma prof ya yi wannan magana ne akan a wani yanayi da ake Ai ba wai yana iya take tunzura mutane ko kuma take ce mutane su ɗauki.
Kuma kaga shi Prof bai ce yana da wawaye a ƙarƙashinsa ba, amma shi wannan ya faɗa, ya ce muna da wawaye, kuma ya rantsi ya ce ko rai muka tura su ɗauko na mutum, wallahi za su je su ɗauko. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Sai kuwa, sosai kuwa, duk duniya ga shi nan muna ga bidiyon nan muna da shi kuma yana tawo a intanet.
To, ga gani. Da haka mu kawai wannan wawayen muke so ya fito wa gwamnati da shi.
Lokaci kada ba su lokacin kawai a kai shi kawai hauragiya ce kawai da gudu ba kawai yake fama yi kawai. Ya ana maganar malamin kana
Ana maganan annabi, yana maganan malaminsa. Allah ya kyauta.
kana da malamin.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Amma
Mun gode. Insha Allah za mu ɗauki kira ɗaya ko biyu sai mu tashi insha Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine abin da yake faruwa yan uwa. Mutanen nan kowa ya riga ya sani, ya san irin itikadin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, da muke yawa, sannu dai.
Malam, barka da rana.
Na'am, ana jin ka.
Yawa. Ina tambaya malam guda ɗaya zuwa
Tambayar ka na farko menene?
Yawa, tambaya ta ta farko shine yanzu idan mutum ya kamar ƙasar da take da tsari na dokoki na constitution, sai wani aka kama ya zagi annabi. Shin idan mu muka ɗauki hukunci a hannunmu, hukuma mu kuma za ta bar mu je ta kama mu? Ko kuma za ta mu?
Eh. Eh. Ina jin ka. To na ɗaya na ji, na biyu fa.
Na farko kenan. Tambaya ta ta biyu, kamar irin sauran bidiyon da ake kunnawa na ta'addanci na malamai wanda suka ɗan yi furci akan jihadi. Yanzu ko da mutum ya fito ya sanya kalamai daga baya ba za a iya masa uzuri ba?
Na'am. To ba damuwa, na'am. Shikenan tambayoyi?
Eh, shi ne tambaya.
To insha Allah zan ansa yanzu insha Allah. Wannan ba Allah ya yi tambaya ya ce shin mutum ne a ƙasa da muke wadda take da constitution, mutum sai ya fito sai ya ɗauki doka a hannunsa, shin gwamnati za ta ba wani hukunci da za a yi mai ko kaza da sauransu? Eh, to ai ka kawo abin a mubahami. Mutum ƙasar da take da doka kan ai dole dokokinta za ka bi. Amma maganar faɗa akan annabi alayhi salatu wassalam, kuma kai ka riga ka sani ƙasar Najeriya ba ƙasa ba ce da take bin tsarin musulunci, turban musulunci. Mu kuma muna magana akan abin da ya shafi musulunci. Akan abin da ya shafi musulunci, mutum ya taɓa manzon Allah hukuncinsa kisa ne. Illa iyaka abin da ake yi abu biyu ne, kadiya biyu ne, ku bambance. Shin an tabbatar da hukuma idan an je za ta kama shi ta hukunta shi, a kama shi a kai shi gurin hukuma, wannan laba'as. To sai tambaya abin da zai biyo baya, sai mutum ya tabbata ya zagi annabi Muhammadu, da mutane suka fusata ya zagi annabi Muhammadu sai suka farmai har suka kashe shi. To shi ne tambayar da za ka yi, shin waɗannan mutanen za a kama su ko za a musulunce ba abin da za a musu? A musulunce ba abin da za a musu, bi dalil hadisan da muka kawo. Wani gashi ya kashe wata bayahudiya da ta zagi annabi, wani gashi ya kashe matansa da ta zagi annabi, kuma annabi bai musu komai ba. Sai na Bakar kuma ya ce ba a kashe wani mutum dan ya taba wani mutum in ba annabi ya taba ba. A musulunce, a musulunce. Sannan kana batun constitution, constitution dama su malaman wabiya ai su suka fara zuwa suka rusa constitution. Tun da gashi mun danna bidiyon Jafar, gashi mun danna, mu ƙara dannawa. A tsammanin ka soja zai gyara, demokradiyya za ta gyara? Ba za su gyara ba. Bari ku ji, su suka fara wargaza constitution, gashi a wajen su ba su yadda ba.
Ban Najeriya na baya wannan rashin mutuncin. Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah. Wallahi shine ragowar wancan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara. Shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu yi.
To kaji dan uwa, Allah ya sa mai tambayan nan ya ji, Allah ya sa mai wannan tambayan ya ji wannan bayanin na malamin su. Soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Demokradiyya ba za ta gyara ba. Me hukunci? Ko za a yi yaƙi, ko za a yi yaƙi, kawai sai an tsaya an tsaye da wannan shari'ar. To shikenan, mutum ka samu bisa fatawan wannan malamin da muka sa yanzu, sai kuka samu mutum ya zagi annabi, tsammanin ka gwamnati za ta yi mai hukuncin da musulunci ya ce ta yi mai? To kaga a bisa fatawan su wahabiyawan, Shine in ba za a yi mai hukuncin da musulunci ya yi mai ba, ku sai ku yi hukuncin da musulunci ya dace bisa fatawansa. Ba in ji ni ba, in ji sa. Gashi kiyasan akan maganansa, kiyasi akan maganansa gashi. To kaga maganar da ake magana guda ɗaya ne. Yau duk abubuwan da masu kiran nan suke faɗa, ina ma yanda ku kuka faɗi maganan cikin nutsuwa na hankali, shi ɗan uwan naku wancan abokin naku shi haka ya faɗa. To ba haka ya faɗa ba, da ma irin naku ya faɗa da da sauƙi, da da sauƙi. Kuma tambaya ce mai sauƙi wanda duk ya ansa. Hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammadu, wani ne suna tare da wani, da shi da ɗan uwansa, sai ya zagi ɗan ɗaya daga cikin yan uwansa, sai ya zagi Annabi, shi ɗaya sai ya tashi ya farmai ya kashe shi. A musulunce wanda ya yi kisan nan, ku amsa wannan tambayan, a musulunce wanda ya yi wannan kisan meye matsayinsa? An zagi Annabi sai ka kashe wanda ya zagi Annabi. Kai da ka kashe wanda ya zagi Annabi, a musulunce meye matsayinka? Ku amsa, ku amsa. Mu a musulunce mun san gashi a zamanin Annabi an yi, mun karanta hadisai. Kai kuma ya rage maka tunda baka yadda ba, a musulunce meye matsayinka? Malamin ku ya kwafsa, malamin ku ya kwafsa, yawwa, malamin ku ya kwafsa, ya buga kawai ku nema mai gafaran Allah, malamin ku ya kwafsa. Sannan tambayarsa ta biyu, sai mutum bidiyoyin da na daddanna, ban ji bidiyon da aka ce malamin da na danna ya fito ya tuba ba. Ga su, ban ji bidiyon da aka ce. Kuma ma in ma kana maganar shi wancan ne baran Kaduna, shi ya fito ya tuba din ne, yanzu kuma ya zo yake muƙaranan abin takaici, ya gama Annabi da malaminsa, ya haɗa Annabi da malaminsa, ya daidaita manzon Allah da malaminsa. Wani irin zalunci ne wannan? Annabi ga hukuncinsa, amma malaminka da babu ko ɗigon ba da ya sauka kansa, ka daidaita shi da Annabi saboda Allah. Allah ya sauƙi. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Na'am, daga ina ne? Na'am, Alhaji Gali, bismillah, akwai tambaya? Na'am, yanzu ne, bismillah, ana jinka.
Ya kamata ku gaya masa cewa in ana taɓa janibin Annabi ko za a ɗaura mu ma za mu yi abin da za mu.
A'a, kan Annabi. To wai me yasa ma Allah ya ce inna Allah yashtara minal mu'minina anfusahum din?
Cewa akwai mutanen da a take idan ga takobi ga takobi, ni dai in ga takobi za a ɗauke raina, in na ga wanda ya taɓa janibin Annabi zan ɗauke ransa.
Wannan gaskiya ne. Annabi ya kai ayi haka. A sun ma ji ka, sun ma ji ka, yawwa, su sun ji ka. Mu ba ma daga hankalinmu akan kowa. Inda kisa ne, yanda suka zazzagi shehunanmu ai yafi abin da yafi ba irguwa. Amma mun taɓa ko barazanan mu yi wa mutum mu ce za mu dake shi, mun taɓa yi? Ba taɓa yin haka ba, ba taɓa yin haka ba. Amma ku a taɓa malamin ku, ku ce za ku kashe saboda an taɓa malamin ku. Sannan kuma an taɓa Annabi kun cewa bai kamata a yi kisa ba saboda an taɓa Annabi. Gashi kuma ayoyi da hadisai sun tabbatar da haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Almajiri, da wa muke tare? Na mala, da akwai tambaya? A shi ma an ka ji shi, in ka ji shi ma an ka gan shi ko 100,000 kila bai taba gani da idansa ba. Ƙwarai. Ka rabu da ba komai, mun san su haka suke. Eh, ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Suka tashi su a kanta gaba ɗayan suna ta tsitsine mata da makamancin haka.
Gaskiya ne.
Me yasa malaman su idan suka taɓa ɓangaren jami'in shugaba ba sa fitowa su yi raddi da sauransu?
Ƙwarai, a to su annabi ne damuwansu, ai ba annabi ba ne, ba manzo Allah ba ne damuwansu, damuwansu malaminsu da aka taba shi ne damuwansu.
To kuma aka raukan lahu abuwa ba ma manzon Allah ba, sahabi ma tukunna. Malamin su ya kai darajar sahabi ne?
Ƙwarai, ina fa, ina fa.
Bai kai ma darajar tabi'i ba, bai sahabi.
Gaskiya ne.
To amma gaba ɗaya sai su tashi idan abu ya zo sai su nuna son zuciya da makamancin haka.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Aka kallon mun gode, muna jin daɗi da irin faɗakar da al'umma da kuke da kuma ilmantar da suke, su ma sun san gaskiya gaskiya ce, wallahi addini son zuciya ce kawai suke amfani da ita.
Sun sani. Allah ya taimake mu. Na gode sai dai.
Allah ƙara lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah yan uwa, a taƙaice za mu tsayar da kira a haka insha Allah. Abin da yake daga ƙarshe wanda nake so zan yi, zan rufe magana na da shi, wanda nake son yan uwa su fahimta. Ina daɗa maimaitawa, ina ta daɗa maimaitawa. Yau da wannan bawan Allah mai magana fitowa ya yi, domin ƙadiyyar tana da kusan harshen damo ne guda biyu. Maganar da Profesa Ibrahim Makari ya ce a kashe annabi, dama hukuncin wanda ya taɓa annabi me hukuncinsa? A kashe shi. Haka ne? Hukuncin wanda ya taɓa malamin kafa me hukuncinsa? Shi ma a kashe shi? Kaga qiyasu ma al-fariq. Kaga ba malamin kan an taɓa shi ba kashewa aka ce ayi ba, shi kuma annabi wanda ya zage shi aka tabbatar da yayi zagi, hukuncinsa shine me? A kashe shi. Malamin kafa, to idan ka zo sai ka ce to ai na ji malami na bai kamata a yi kisa ba, bai kamata a yi kaza ba, amma shi ma ya gashi profesa ya nemi ya ce a yi kisa, a ɗauki doka, a ɗauki doka a kamar yadda wani wanda ya kira yake faɗa shine. To tambayar da za ku amsa shine, mun ji a ɗauki doka, kuma yana da kyau a ɗauki doka, yana da kyau kar a ɗauki doka a hannu, a bari a je a ba wa hukuma a tabbatar sun tsaya sun yi hukuncin Allah. To amma ku amsa wannan tambayar, mutum ne sai ya taɓa annabi, ya zagi annabi, ya tabbata ya zagi annabi, wasu sai suka kashe shi. Shin da suka kashe shi sun ɗauki doka a hannu, meye hukuncin su? Su meye hukuncin su? Ku amsa wannan tambayar, meye hukuncin su? Sannan kuma waɗanda suka taɓa manzon Allah sai kuka je kuka kai su wa hukuman, sai hukuman bata zartar musu da abin da aka ce a zartar ba akan wanda ya taɓa manzon Allah, shi ma meye hukuncin wannan? Wannan tambayar a ansa shi, wannan tambaya an shi. Amma da yau da fitowa kai ba kai muƙarana annabi da malamin ka ba, ka ce a maganan da profesan nan yayi da ya kamata shi ma ya ce jama'a su kar su ɗauki doka a hannu su yi kaza, ka ba da shawarwari, wannan da sauƙi. Amma ka fito ana maka annabi, to kana to janabin annabin, annabi ne zaka gaya wa haka, ka ce da janabin annabi. Da haka ka faɗa da ba mai matsala, ba mai matsala. Amma muƙaranan annabi da malamin ka ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Wasu gumakan malaman ku ku daidaita su da annabi, ƙarya ne. Ba wani malamin ku da aka turo wa musulmai. Malaman da ba ku sani ba yan wuta ne ko yan aljanna ne, kawai ku tsaya kuna ma mutane hayaniya a kansu. Haka Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri. Wannan shine maganar da muke, ƙarya ne, annabi ba sa'annin malaman ku ba ne. Kuma hukuncin wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ne a kashe shi. Yawwa, a kashe shi. In kun ce a to ai a kama a kai wa gwamnati, a kama a kai wa gwamnati, mun ji a kama a kai wa gwamnati. To amma wanda suka yi a kaddara ba su kama sun kai wa gwamnati ba, su meye hukuncin su? Ku amsa, ku amsa. Kuma yanzu wannan wato ya baka dama mutum ba zai zo kana shan shayi yana zagin annabi kana kallon sa, a'a ai ina jira wannan, ka bari kawai yan sanda su zo su kama ka. Wani irin zalunci ne. Ana maganan malamin ka da babu aya ko hadisi ɗaya da ya sauka a kansa, musulunci bai ma san da shi ba, bai san waye shi ba, amma ana maganan annabi kana muƙaranan malamin ka da annabi. Wannan zalunci har ina saboda Allah. Allah ya sauƙi, Allah ya gyara mana albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dai hadisai ga abin da suka tabbatar mana a musulunce, wanda suke ba hukuma ba, common gargarin mutane, gashi a hadisance sun hukunta wanda ya taba annabi a musulunce. To kai ma a musulunce zaka zo kai mana magana, tunda dai constitution ba ku yarda da shi ba, gashi yanzu mun sa malamin ku ya faɗa ya ce soja ba zai gyara ba, demokaradiyya ba ta gyara ba, kuma demokaradiyya ita ce constitution. Yawa, ƙarƙashin demokradiyya aka samar da constitution, constitution ne yake juya kan demokradiyya. Ya ce ba su gyara ba, abin da zai gyara a yi yaƙi. To.
Gashi sai ka san yadda za ka yi. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri daril azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.